Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar wannan gida, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa na nan cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu da kwai bayanin da nake so a ɗan gabatar dangane da yanayin yanda kasuwa take movement. Idan muka buɗe MT4 ɗinmu, insha Allahu za mu ga da kwai kasuwar da muka yi buying ɗinta jiya da daddare. Shi ne Euro CHF. Muka taɓa shi, za mu je open chart. Alhamdulillah. Za mu je open chart. To, har yanzu ga ta nan a inda take, insha Allah. Ga ta nan, mun yi buying ɗin shi daga nan wannan wurin. To, yanzu ga current price ɗin, inda current price ɗin yake nan. Yana kan muna expecting ɗin shi yanzu ya kai mana wannan wuri ne, nan wurin. To, dama daga nan da muka yi buying ɗin shi, ga inda muka yi targeting ɗinmu nan. A short time trading kenan. Don kuma ba short time trading ba ne, long time trading ne wanda za mu shiga madadai. To, shine daidai nan muke expecting ɗin market ɗin ya kawo. To, a halin yanzu tun dai da muka yi place na order, market ɗin gashi yana ba mu $2.79, $2.79. To, idan let's say dama mun fara trading da $100 ne a wannan account ɗin, to yanzu gashi kuma equity ɗinmu $103 ne. To, sai mu ce za mu kulle wannan kasuwa, inda yau Juma'a za mu kulle kasuwar yanzu, saboda kawai mu ga nawa muka samu. To, za mu danne currency ɗin nan ɗin, za mu danne shi wannan currency ɗin, za mu ga close order. To, wannan close order ɗin za mu shiga kamar yadda na yi bayani, za mu shige shi. In muka shige shi, zai kawo mu nan, sai ga wani close with profit 2.79 cents. Sai mu clicking akan shi. Muka danna akan shi, ya fitar da mu kasuwar. Idan muka duba, za mu ga balance ɗinmu ya riga ya dawo $103. Let's say mun samu $3 kenan a yau. To, alhamdulillah, sai kuma ranar Monday in Allah ya kai mu da rai da lafiya. So da kwai dama wani ɗan karatu da nake son yi akan abin da ya shafi da movement ɗin market. So afwan, zan ɗan juya wayana ne, sai kowa ya ɗan juya wayan shi yanda zai ga abin da kyau. Market ba yana tafiya haka ba ne direct sama ba. Sorry, bari in screen in sashi auto wannan. Bari nemi wani pair mai wanda ban shige shi ba. To, na juya waya na haka, yawwa. Abin da nake son a fahimta, na ce market yana tafiya ta hanya guda uku ne, hanyoyi guda uku. Yana tafiya uptrend, sannan yana tafiya downtrend, biyu kenan, sannan yana tafiya sideway haka, sideway kenan. Good. Kuma market idan ya tashi tafiya uptrend, ba wai haka kawai zai dinga tafiya ba fa kawai ya riga ya tafi kenan. In ya tashi dawowa, ba wai zai dawo ba ne haka ya dinga dawowa ƙasa, a'a. Da kwai abin da muke kira dynamic support, dynamic resistance. Kafin nan zan ɗan yi wani bayani akan support and resistance level. Nan muna amfani da nan, kaga ga wani signal ma. Wannan signal ne na buying ko kuma na selling, amma sai mutum ya manya analysis a kan shi tukunna kafin za mu gane me ya kamata mu yi kasuwar, buying ne ko selling. Duk da ba trading za mu shiga ba yanzu, za mu ɗan yi karatu ne akan shi wannan. Idan Idan muka ga idan kasuwa tana yin sama ne, sai ta yi ƙasa, sai ta koma sama, sai ta dawo ƙasa, sai ta koma. Haka market yake tafiya. To, ina ne muna da demand area, supply area nan, supply area nan, supply area nan? Nan demand ne, nan demand, nan demand, nan demand area. Da kwai abin da muke kira support and resistance level. Wannan shi muke kira resistance level. Sorry, bari ɗan yi back saboda nan shi muke kira resistance level, nan shi muke kira support level. A nan za ka yi buying ka fita a nan, kuma za ka yi, in ka fita za ka yi selling ɗin shi a nan ɗin, sai ka fita a nan. Ko kana fita za ka iya buying ɗin shi still, in ya kawo ka nan ka fita a nan. Kuma still za ka iya selling ɗin shi a daidai nan ɗin, in ya zo nan wuraren ka fita a nan, ka fita daga kasuwa. Sannan za ka iya buying ɗin shi, idan ya zo nan ka sai ka fita, sai ka yi selling ɗin shi, in ya zo nan sai ka fita. Ka yi buying ɗin shi a nan, in ya zo nan ka fita, sai ka ƙara, sai ka yi selling ɗin shi. In ya zo nan, selling ɗin da kai daga nan zuwa nan ka shige shi, ya baka profit, ka fita. Sai ka ƙara shigan shi, ya dawo da kai nan, ya ƙara baka profit, sai ka fita. Sai ka ƙara siyan shi, sai ya ƙara baka profit a nan, ka fita. Duk yanda kai buying za ka yi making profit, in kai selling za ka yi making profit. Ana yin buying ne a support area, ana yin selling ne a resistance area. A riƙe wannan: ana buying a support area, ana selling a resistance area. A support zone ake buying, a resistance zone ake selling. Kamar yadda ne magana, idan market yana tafiya uptrend, ba haka yake tafiya ba, a'a, haka zai dinga tafiya, ya dawo, ya ƙara komawa, ya dawo, ya ƙara komawa, ya dawo. To, abin da muke dubawa a nan, daga nan na farkon nan za mu ja trend line. Za mu samu touching, ya yi touching a nan na biyu. To, duk lokacin da market ya ƙara dawowa ya yi touching ɗin shi a daidai nan, ya kawo support kenan, sai kai buying ɗin shi. Buying ɗin shi, duk lokacin da ya zo daidai saman wannan high ɗin, sai ka fita daga kasuwar. Idan ya sake dawowa ya ƙara taɓa shi, sai kai buying ɗin shi. Idan ya koma stop, take profit ɗinka za ka sa shi a saman wannan high ɗin. Shi ne muke kira nan wuraren higher high, HH. Wannan kuma na ƙasan nan higher low. Wannan higher low ne, wannan higher low ne, wannan kuma higher high. Duk saman nan higher high ne, wannan higher high, wannan higher high, wannan higher low, higher low, higher low. To, idan muka duba gashi USD CAD, sai mu ce bari mu ja mai trend line ɗinmu. Daga nan mu ce bari mu duba signal ɗin. Bari mu ja mai trend line ɗinmu mu ga zai ba mu abin da muke buƙata. Sai mu ce bari mu ja mai daga nan. Idan muka duba za mu ga mun samu first touch a nan, mun samu second. A lokacin da wannan ya zo, za ka yi buying ɗin kasuwar ne. A lokacin da ya zo nan, a nan ɗin nan za ka yi buying ɗin kasuwar ne. To, gashi nan muna da wannan resistance level, amma already yanzu mun a inda yake ɗin nan yayi breaking ɗin resistance level, sai ya ɗan kasuwa, sai ta ɗan yi sama, sai ta dawo Ta yi retracement zuwa nan kafin ya yi pullback ya fara tafiya sama. To ba za mu yi ma kasuwar komai ba sai lokacin da ya zo da ya yi breaking. Yanzu ya riga ya breaking ɗin resistance ɗinmu, horizontal line, ya yi breaking ɗin resistance ɗinmu. To za mu jira kasuwar sai ta yi sama, sannan ya dawo ya zo retracement, sannan ya koma ya ci gaba da tafiya. A ran ba abin da nake son ku fahimta shine, kamar yadda na gaya muku, kasuwa ba ta tafiya kawai uptrend haka direct. A'a, kamar yadda kuke gani, ai daga nan kasuwar ta tafi ta dawo, ta tafi ta dawo. To a haka za ta tafiya ta dawo. A yi ƙoƙari a riƙe wannan: kasuwar tana tafiya uptrend ne, tana tafiya kuma downtrend, sannan tana tafiya sideway. Insha Allahu da kwai, amma zan tsara yadda zan wannan. Ina son zan dinga yin tambayoyi a kai saboda in ga yanayin fahimtar da ake kai dangane da wannan karatu, insha Allah rabbi. To ina muku fata alkhairi. Na ga zan tsaya daga nan insha Allah. Sai insha Allah sai mun haɗu gobe ne mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.